A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah ga mu ɗauke da wani babban sirri na mallaka. Ma'ana wannan sirri na canya zuciyar masoyi ne. Domin ire-iren wannan sirri ba mun cika kawo su a cikin wannan gida ba domin saboda tsoron zamani. To saboda haka yan uwa, kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, ka danna mana alaman bibiya na wannan channel mai albarka, ma'ana ka danna alaman subscribing idan baka danna ba, sannan ka danna liking a wannan bidiyo, ka yi sharing zuwa ga ɗan uwa domin su ma su amfana. Ta haka ne kowane lokaci da mun ɗaura sabon sirri YouTube za su sanar da kai ba tare da ka tsaya kana jira ba. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda aka sani a wannan channel mai albarka muna kawo sirrika masu inganci, masu girma, waɗanda manya-manyan malamai ne suka yi magana a kansu. To insha Allahu ta'ala yau ma ga mu ɗauke da sirri na kamar kama zuciyar masoyi, kamar canya zuciyar masoyi cikin kwana 3 kacal. Wallahi tallahi cikin kwana 3, billahi lazi la ilaha illa huwa. A ire-iren wannan sirrika ma ba ma sai an tsaya ana maka a ainihin wani dogon jawabi ba, domin wannan sirri ne wanda yake ɗauke da hadimai, wanda shi wannan sirri insha Allahu in dai an yi amfani da shi to wallahi cikin kwana 3, cikin kwana 3. To amma da sharaɗi, ban ce kai ɗan soyayya ba ka ɗauka ka yi, sai wanda zai yi aure, domin idan ka yi shi don soyayya, sha'ani na zaman duniya, to wallahi za ka fuskanci barazana a cikin zamantakewanka. To amma idan aure ne to kana iya amfani da wannan sirri, domin wallahi wannan sirri in ka yi so nawa wallahi baka mallaki yarinya ba, ko wata budurwa naka, ko wani ya kawo ma aiki, to wallahi da ka mai wannan aiki ɗauka kawai buƙatar shi ta biya. Domin wannan aiki ba jinkiri, kai wannan fa mujarrabun ne, wanda yau ma idan yau ma kana da buƙata kawai ka ɗauka ka yi. Insha Allahu ta'ala wannan talasami na jawo soyayya ne, na canya zuciyar masoyi ne a cikin kwana 3 kacal. A cikin kwana 3 kacal. Kuma shi wannan sirri ba wai idan ka yi shi, wai idan ka yi shi sai ka je wajen wanda kama wannan sirri, shi da kanshi zai zo wajenka. To ire-iren wannan sirrika shi yasa ba mun cika kawo su ba ne. Saboda haka yan uwa, gashi dai mun bayar saboda Allah, a ɗauka a yi amfani da shi. To yadda ake wannan sirri shine kamar haka. Za ka rubuta wannan talasami ƙafa 21, a cikin takardu 21 za ka samu. Za ka rubuta takardu 21. Da fari bacin ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, sai ka rubuta tawakkalu ya khuddamal hazihil talasam bijalab wata hiji a fulani ibni fulanatu, sai ka sa sunanta da sunan mahaifiyarta, gashi nan kamar haka. To nan kuma ila mahabbati fulani ibni fulanatu, sai ka sa sunanka da sunan mahaifiyarka. Sai ka zo ka rubuta wannan talasami, ku duba da kyau ga yadda talasamin yake nan. To bacin ka rubuta shi, to kowace takarda za ka rubuta ƙafa ɗaya. Idan ka fahimce ni, bacin ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, sai ka rubuta tawakkalu ya hudamal hazihil talasam bi jalabi wa tahiji fulani ibni fulanatu ila mahabbati fulani ibni fulanatu, sai ka sa sunanka da sunan mahaifiyarka. Nan kuma na farkon za ka sa sunanta da sunan mahaifiyarta. In ma wani ne ya kawo ma wannan aiki to duk dai haka za ka yi. To wallahi dan uwa, idan ka ɗauki wannan sirri shi kaɗan shi ma wallahi ya ishi ka cin abinci. Domin wallahi idan kama mutum wannan aiki in ya dawo kai, yan uwa da yawa ma waɗanda suka kawo mana kuka mun ɗauki wannan aiki mun ba su, sun yi godiya, sun yi godiya. Ko kai ma yau ka ɗauka ka je ka yi amfani da shi, ko kama wani shi, ka ga yadda zai ga abun mamaki na abun al'ajabi. To sannan kuma yan uwa a kiyaye. To bacin ka rubuta shi ƙafa 21, ka rubuta wannan talasami da tawakkalu ɗin nan kafa, kowace takarda ƙafa ɗaɗɗaya, farar takarda marar zane. A bacin ka rubuta ƙafa ɗaɗɗaya, sai ka shanya su su bushe.
To kullum sai ka je ka ajiye su, kullum za ka ainihin ƙona takarda guda bakwai a cikinsu kenan. Za ka ƙona takarda guda bakwai da daddare, da daddare, bayan ka tabbatar da cewa a wannan wanda za ka ma aiki ya yi kwana, kamar irin ƙarfe 1 ko ƙarfe 12, kawai sai ka je ka ƙone wannan takardun guda bakwai. Gobe ma haka za ka yi, jibi ma haka. Idan Allah ɗan uwa ka ɗauki wannan sirri kawai ka je ka yi, to wallahi za ka ga abun mamaki na abun al'ajabi. To dama guda 21, to kaga duk ka ƙona guda bakwai tsawon kwana 3, to kaga za su ƙare. To shi wannan sirri ma idan kana so ma ka jarraba shi, to duk da dai yake ba za mu ba da yadda ake jarraba shi ba, domin yadda ake jarraba shi abin na da hatsari. Da saboda haka dai ‘yan uwa, ga dai yadda ake amfani da wannan sirri. Wallahi wannan sirri ba za kai wannan sirri ma ba ma abin da ma za ka tsaya kana kamar kana tsayawa kana ɓata lokaci ba ne. Yau ma ka je ka samu takardunka ka rubuta, ba za ka yi saye turare ko da na ₦5 ba. Amma wallahi wannan sirri in dai ka yi shi, za ka ga abin mamaki na abin al'ajabi cikin yardan Allah da izinin Allah. To saboda haka ‘yan uwa, insha Allahu ga bayanin wannan sirri nan, kuma ga hatimin nan domin a ji daɗin amfani da shi. Kuma shi sharaɗin wannan sirri ba za ka yi don soyayya ba. Don ɗan uwa, idan kana so ka yi don soyayya, to ka samu ƙasa da wannan. Domin idan ka yi wannan don soyayya, to za ka fuskanci barazana a lamarinka. Domin shi ire-iren wannan sirrika ba a yin su haka kawai. To saboda haka ‘yan uwa, a yi ainihin kiyayewa. Sannan kuma insha Allahu ta'ala wannan sirri kenan. Sannan kuma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku ire-irensu da izinin Allah ta'ala, da yardan Allah ta'ala. ‘Yan uwa kuma masu sha'awan mallakan hadimi, insha Allahu yau za mu kawo musu wata laya da ake haɗawa, ko in ce guru, wanda ake ganin aljanu ido da ido, sannan kuma suna maka biyayya, sannan kuma suna maka ayyuka insha Allahu ta'ala. Kuma ‘yan uwa kada su ɗauka kamar wasu za a kashe wasu kuɗi ne masu yawa. A ba haka nan ba ne. Wanda suka sayi a littafin Duniyar Masu Ƙahoni da Bindi, to sun riga sun san da bayanin shi wannan sirri. To amma a cikin littafin malamin bai ba da yadda ake yin aikin ba. To insha Allahu yau kuma mu za mu fitar da yadda ake yin shi, insha Allahu ta'ala. Saboda haka ‘yan uwa, baccin ka gama kallon wannan bidiyo, danna mai liking, sannan ka danna alaman bibiya, subscribing, idan baka danna ba. Idan ka kuma ka danna, mun gode, sai ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, da haka muke cewa ma assalam. Masu neman ƙarin bayani su muna magana ta WhatsApp ta wannan number, ko su yi comment, ko mai wata tambaya, ko wani mai neman wata fatawa, to duk yana iya magana ta WhatsApp ta wannan number. Nan kuma 'yan uwa, a mana afuwan, ana ganin ana kira mu ba ma ɗagawa, saboda a lamari na yawan mutane ba zai yiwu mu ɗaga kira ba, sai dai ka yi magana ta WhatsApp mu zo mu baka ansa cikin yardar Allah da izinin Allah. Saboda haka yan uwa, a nan za mu dakata. Da haka muke cewa ma assalam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma assalam.